Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara. Kashi na 24. A hankali kwanaki suka riƙa shuɗewa suna zama satuttuka, yayin da satuttuka ke zama watanni zuwa shekara. Sai gashi na cika shekara 2 a gidan Hamma Jabir. Babu abin da zan ce sai godiya Allah a tsawon shekarun nan guda 2 da muka yi tare da shi. Muna gudanar da haɗaɗɗiyar rayuwar farin ciki da ba zan taɓa mantawa ba tare da Hammana da kuma 'yata guda ɗaya da ta girma abinta. Idan har na ce muku ba na son Hamma Jabir, to na yi ƙarya. Don kuwa bai banni ba sai da ya tabbatar ya dasa min tsaftaccen soyayyarsa a cikin zuciyata da ba zan iya taɓa barinsa ba. Ni a karan kaina har mamaki nake yanda nake jin sa a cikin zuciyata, nake kishin sa. Kai, abin har tsoro yake bani. A da idan aka ce min zan so wani ma Hamma Jabir da kwata-kwata ba ma jituwa, zan so shi fiye da yanda na soya Nabil, kai tsaye zan ƙaryata. Kai, ko a mafarki na gani sai na yi sadaka. Amma sai gani cikin soyayya dumu-dumu. Lalle babu abin da ya fi ƙarfin Allah, kuma ba yanda Allah baya canza lamarinsa. Sai dai mu ce alhamdulillah kuma idan ya tsara a cikin rayuwarmu. An yi rikici sosai da dangin Anti Khalisat akan riƙon Little, sai da Hamma ya fito musu sosai a mutum ya taka musu birki kafin suka haƙura. Amma kuma sai suka koma yunƙurin liƙa masa Fa'iza ya aura. Babu wanda ya iya tunkararsa da zancen, sai dai samu Hajiya Mama da ta ce ita ba za ta yi masa dole ba. Hakan sai ya fara haifar da saɓani a tsakaninsu. Tattara ta suka yi suka ƙyale ta, suka yi ta surutu da ƙananan maganganu akan ta zaɓi bare akan tata. Dole abin da ake akan sa bai sani ba, saboda babu mai ƙwarin gwiwa da zai iya tararsa. Dan da sani da ya taka abin birki, saboda zai iya bata da kowa akan mahaifiyarsa, dan baya haɗa ta da kowa. Da suka babu nasara a wannan hanyar, sai suka yi amfani da rashin haihuwar da Hanan bata da shi suka fara musguna mata. Idan ta shiga cikin sai su ta mata gori, suna cewa ai dama irin tsiya ce. Ita kaɗai uwarta ta haifa, ko ta haifa mutuwa suke. Na haka dole Jabir ya auri irin haihuwa. Abin na matuƙar damuna a rai, domin kuwa ni ma har na fara tunanin ko dai bana haihuwa ne. Gashi Allah ya jarabce ni da son yara. Sai dai ko na damu, idan na ga Little sai in ji sanyi a raina, ko ba komai ina da ita. Domin haihuwarta ne kaɗai ban yi ba, amma yadda nake jinta a raina, soyayya da nake mata ba kaɗan ba ce. Amma kan da jin shiru har yanzu ban samu ciki ba. Ga kuma ƙananan maganganun da ke yawo a cikin dangin Hamma na uwa, wai bana haihuwa, abin na damunta. Sai dai ta bawa Allah komai, tana min addu'a ba dare ba rana. Hamma kuwa duk sanda ya ga na shiga damuwa akan hakan, kwantar min da hankali yake. Yana cewa duka duka yaushe aka yi auren da zan tada hankali na? Kar ki sake ki saka wannan magana mutanen a ranki ta dame ki, Safiya. Su mutane duk abin da su yi hana kwanciyar hankali shi suke yi. Da haka ki manta, ki mai da hankali akan abin da ya shafe ki, ba maganganun mutane ba, kin ji ko? Wannan shine abin da yake faɗa min duk lokacin da ya ga na shiga damuwa. Ganin kamar dai ban sake sosai ba yanda yake so, shi yasa shirya mana tafiya zuwa Los Angeles. Mu je mu dan huta, daga nan kuma za mu wuce China, zai order wasu kaya da kamfanin sa ke buƙata, sai mu wuce Umra. Sosai na yi farin ciki da ya sanar da ni, wanda hakan ya masa daɗi sosai, domin ko kaɗan baya son ganina a cikin damuwa. Zuwa yanzu na gama tabbatar da irin soyayyar da Hamma Jabir yake min. Duk da kuwa bai faɗa min da bakinsa ba, amma ayyukansa da irin tsananin kulawa da yake bani sun tabbatar min da haka. Wata soyayya girmanta ya fi ƙarfin baki ya iya bayyana ta. Na yi tunani da Little za mu tafi, amma ya ce a'a, Hajiya Mama za a bawa ita. Ban masa musu ba, amma na san zan yi kewar yarinyar sosai, ita ma kuma haka, domin ba ƙaramar shaƙuwa ke tsakaninmu ba. Nan da sati ɗaya tafiyar, da haka muka fara shirye-shirye. A cikin shekara 2 da ta wuce, Alhaji Bilal ya samu sauyi sosai a gidansa a ɓangaren sama. Domin kuwa dagewa ta yi ta riƙa bashi irin kulawa da ta dace. Sannan ta jawo yaransa a jiki tana ba su kula tamkar ita ce ta haife su. Wannan ya sa shaƙuwa a tsakaninsu da har yaran suke mata kallon uwa. Sannan ta ɓangaren danginsa tana kyautata musu. Wannan ya sa mahaifiyarsa take ƙaunarta da ma danginsa. Su ma sauran da suka fara taya Aliya kishi suka watsa suka koma zaman lafiya da juna. Yanzu haka tsohon ciki gare ta, haihuwa ko yau ko gobe. Sosai suke zumuncin tsakaninta da Hanan, saboda ba su da wasu ƙawaye da suka fi junansu. Dole ke da matsala a junansu suna ba junansu shawarar da ta taimake su. Tana daga cikin masu kwantar mata da hankali akan rashin samun rabo da bata yi ba. Duk da a farko abin baya damuna, abin da Saja Asabe ke min ne yasa na fara damuwa har na sa abin a raina. A ɓangaren Aliya kuwa, maimakon ta tsaya ta mai da hankali, ta gyara kurakuranta, ta fuskanci mijinta su daidaita, a'a, sai ma abin nata ya ƙara haukata zuwa matakin gaba. Kwata-kwata yanzu babu girmama a tsakaninsu, ba ta jin nauyi ta buɗe baki ta zage shi, ko ta kira shi mugu munafiki ko da a gaban yaransu ne. Sau tari sai ya yi yunƙurin ɗaukar mataki, amma sai ya danna zuciyarsa ya haƙura ko don iyayensu. Sai dai yana zuwa wurin Samha za ta yi duk yadda za ta yi ta mantar da shi damuwar da yake ciki. A halin yanzu soyayya ta mai ƙarfi yake ji saboda kyauta masa da take da kuma yaransa. Shi sa ke ganin girmanta kuma baya wasa da buƙatarta. Duk irin yadda ta yi dan ganin ta sa ya saki matarsa, abin ya gagara. Ta je cewa Hajiya Asma'u kuka da barazana ta ɗaga mata hankali. Dan ta kira Bilal in ta ce ya sake ta. Kai tsaye ce shi ba zai saki matarsa ba. Idan za ta zauna ta zauna, idan ba za ta iya ba ta fita. Wannan magana ba ƙaramin rikici ta haifar ba, domin ko kuka Hajiya Asma'u ta saka ta kira 'ya'yanta ta faɗa musu abin da ya mata. Haƙuri suka riƙa bata, da ƙyar aka kashe maganar. Aliya kuma babanta ya mata ƙwaƙwaran kashedi akan kar ta ƙara zuwa ta tada mahaifiyarsa hankali. Idan kuma ba haka ba, shi da kansa zai sa Bilal ɗin ya sake ta ta zo gida ta zauna.
Jin hakan sa bata ƙara zuwa ba, saboda tana son mijinta, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Sai dai ba za ta iya zama bautar gida da yara ba da shi kanshi mijin, tunda ba baiwa bace ita, kuma tana da abubuwan yi gaskiya. Neman shawara ta fara yi wurin ƙawayenta, suka bar shawara zuwa wurin malamai. Wasu kuma makirci suka koya mata. Ta ce ba ta da lokacin ɓata wurin wani malamai, sai dai za ta gwada makircin. Shi ma tana fara bai je ko ina ba, saboda ya riga ya san halinta, kuma ita ma a karan kanta ba iya jure zaman gidan za ta yi ba. Da haka ta watsa ta koma yawan kasuwancinta, wanda abin ya fi na da. Ta bar amarya ragama kula da miji da yaranta, sai baƙin kishin tsiya. Komai na tafiyar mu ya kammala, dama ni ce aka yi wa passport da sauran shiri. Yau saura kwana 2 mu tashi, idan haka ya kai mu gida mu sallama da su. A can muka wuni cikin farin ciki tare da Amina. Ta ƙara kwantar min da hankali, ta bani shawarwari masu amfani. Na je sashin momi na gaishe ta, ta amsa min babu yabo ba fallasa. Ban zauna ba sai na shiga kowane sashi na gaishe su, a ƙarshe na yada zango gurin Hajjo muka sha hira. Da za mu tafi muka bar Little a nan har da ɗan kuka na. Ita ma kuka ta saka ba za ta zauna ba, sai da aka lallashe ta sannan. Ta girma sosai, ta yi wayo, duka duka shekarunta 3, amma ba abin da ba ta iya faɗa. Dan Hamma ya ce muna dawowa zai saka ta a makaranta. Muna tafiya cikin mota, jikina da a sanye da barinta da muka yi. Ya kalle ni ya ce, "Me yake damun farin cikin Jabir ne?" Amma na yarinya ta, na faɗa ina ta a fuska. Yi haƙuri kin ji, za mu daki ɗauko a barki. Na gyaɗa masa kai har muka ƙarasa gida yana ta min hira. Washe gari saura kwana ɗaya tafiyar mu, don haka ina gama abin da zan yi na ɗauki mota na fita salon. Aka min wankin kai da gyaran ƙafa da hannu. Aka min lalle ja da baƙi da ya matuƙar kyau. Gidan Anta Ada na wuce muka gaisa, na mata sallama ita da yara. Ta bani kayan gyaran da ta haɗa mu wanda zan tafi da su. Daga nan zuma da ke fama da tsohon ciki na biya na gani, dan yanzu ko aiki ba ta fita tun da cikin ya tsufa. Zaune same su ita da Nur suna cin kwaɗon zogale ta zabga uban yaji. Yarinyar sai shi da baki take yi. Muna ba da matar hammanta. Ta faɗa tana ƙara miƙe ƙafa a saman kafet. Yau tsohuwa, yau kuma wannan aka damƙa? Kin sa yarinyar shan yaji sai su da baki take yi. Na faɗa lokacin da nake zama a saman kujerar da ke kusa da ita. Ki bari kawai Hanan, ai al'adar ciki abin ba sauƙi. Ji ne kawai in ban ji ba akwai matsala. Ta faɗa tana saɗa hannu kamar wacce ta samu roman nama. To Allah ya raba lafiya. Na faɗa ina cire rolin ɗin da na yi a saman abayar jikina. Mai aikinta ta kira ta kawo min abinci da abin motsa baki. Ruwa kawai na sha, na fuskance ta na ce, "Sama tafiya zan ni da Hamma, shi sa na zo na miki sallama. Ban ji daɗi ba da zaki haihu bana na." Na faɗa fuska tana sauyawa. Allah ya tsare, kar ki ji komai wallahi. In kun dace ga abin da na samu idan Allah ya sauke ni lafiya. Idan kuma ajali ke jira na, sai dai mu ce a yafi juna. Ta faɗa cikin damuwa da alama tana cikin fargaba da tsoron haihuwa. Insha Allah lafiya kalau zaki haihu ki reni abinki. Kar ki ce zaki sa tsoro a ranki, bar wa Allah komai, ki ta addu'a. Za mu taya ki muma kuma insha Allah zaki rabu lafiya da cikin. Na faɗa cikin bata ƙwarin gwiwa da kwantar mata da hankali. Amin ya Allah Hanan, ke ma Allah ya sa ki da mana da tsarabar ɗan Los Angeles ko China ko Saudiya. Ta faɗa tana murmushi. Ni ma murmushin ne na ce mata amin ya Allah. Daga nan muka ci gaba da hirar mu akan abin da ya shafi aikin mu. Ban bar gidan ba sai da na sallar la'asar na tafi muna kewar juna. Ina zuwa maza na shiga kicin na ɗora mana abinci saboda na san Hamma ya kusa dawowa. Ina kammala na haye sama na shiga wanka. Zaune take a katafaren boutique ɗinta ita da ƙawarta ta zo duba wasu kaya da ta yi orders daga Dubai. Sabbin designers ne na abayoyi masu kyau da sauran kayan mata da yara. Abaya hannunta ta ajiye ta dube ta ce, "Ke yanzu Aliya shikenan haka zaki zuba ido yarinya can ta ƙwace miki miji ta ƙwace miki ƴaƴanki? Kin zama hotiyo kenan baki da wani amfani?" Ƙawarta ta faɗa cikin takaicin abin. To kike so in yi ne Zuli? Ba abin da ban yi ba dan ganin na lalata wannan auren, amma abin ya gagara. Dama Hajiya ce ƙwarin gwiwa ta, kuma Daɗi ya ce in na ƙara zuwa na tada mata hankali sai ya saka Di ya sake ni. Kuma ni gaskiya ban shirya rabuwa da shi ba. Aliya ta faɗa cikin ƙunar zuciya da alama har yanzu abin na damunta bayan da za ta yi ne kawai. Dana da ke wani lokacin kanki a toshe yake. Dole sai Hajiya ce za ta ƙwatar miki yanci a gidanki, ke ba za ki wa kanki yaƙi ba? Me ta fiki da shi? Ai mace ce kamar yadda kike. Ajiye wannan shashancin naki zaki da shegen son jikinki. Ki rage wannan yawon da ke, ki je ku goga ki ƙwace mijinki da yaranki. Idan kuwa ba haka ba kuka yanzu kika fara shi. Ni dai na riga na gaya miki duk wani mai ƙaunar irin wannan shawarar zai baki. Amma Zuli kin san ba zan bar kasuwanci na ba in zauna a gida ina shara da wanke-wanke. Sannan na girki da wankan yara har da kaiwa miji ruwan wanka. Gaskiya ba zan iya ba. Ta faɗa iya gaskiyarta. Cikin baƙin ciki da takaicin halin aminiyarta take kallon ta kafin ta ce, "Wa ce ki aje kasuwancinki? Mata nawa nake kasuwanci ko aikin gwamnati kuma suke kula da gidajensu? Tsari zaki wa rayuwarki. An taɓa yin rayuwa babu lissafi kuma a ce za a ga daidai? Tun farko irin abin da nake faɗa miki kenan kika ƙiji. Mijinki na son ki amma kika sa wasa da damar ki har wata ta ƙwace miki shi. Yanzu san baya ta taki, ke da banza duk ɗaya ne, amma baki san ciwon kanki ba. Maimakon ki mai da hankali ki gyara abin da kika san kina yi ba daidai ba, sai kika ci gaba har ya fa na damu ni. Idan kika wasa wata rana idan ya gaji da halinki sakin ki zai, duk da ke ƴar uwarsa ce." Ta faɗa a kufule. To yanzu ya kike so in yi? Ta tambaya murya a karye. Natsuwa zaki daina yawon ƙasa ƙasar nan kamar yadda kike yi.
Ki zauna a gida, ki jawo yaranki a jiki, ki kula da su, ki saka shakuwa a tsakaninku. Magana fita aiki, ki tsara lokacin fita da dawowa. Ran girkin ki in ba za ki iya ba, ki shiga ke da mai aiki ku yi abin ku tare. Idan ya dace tarbe shi, ki masa duk wani abu na hakkinsa. Ki dinga kyautata masa sosai, shi da kanshi zai wayo ya dube ki. Ki tsaya ki nutsi ki wa kanki faɗa, Aliya, tun kafin lokaci ya ƙure miki. Ki zo kina damar da ba za ta miki amfani ba. Shiru ta tana sauraron ta don tana ta fara magana duk abin ta faɗa gaskiya ne, amma sai dai da wahala idan za ta iya aikata haka. Kin yi shiru baki ce komai ba. Wacce ta kira da Zulu ta faɗa. Insha Allah zan yi ƙoƙari akan hakan, Zuli, amma sai dai da wahala in yi duk abin da kika lissafo. Gwada, insha Allah za ki iya. Ta faɗa cikin bata ƙwarin gwiwa. To ni bari in wuce, ki sa a haɗa min kayan a kai min mota. Okay to, ta faɗa tana jawo kan wayar da ke saman teburinta ta sa kira. Ki zo ofis ina yanzu. Ta faɗa cikin bada umarni. Ba minti 2 ba wata matashiya ta shigo, "Gani madam." Ta faɗa bayan ta gaishe su. Kayan da wacce ta kira da Zulu ta zaɓa ta nuna mata, ta ce ta yi packaging ɗinsu ta sauka ta ba yara a saka mata a mota. To madam. Ta faɗa tana kwasa wasu daga cikin kayan ta fice. Sallama suka da ƙawar tata ta fice ta bar tana tunanin maganganun da suka yi. Kafin magariba na gama shiryawa cikin sassauƙar dogon rigar material mara nauyi ko kaɗan. Sai da ɗinkin ya yi matuƙar kyau kuma ya karɓe ni kamar koyaushe. Sakowa ne don shirya tebur. Ina cikin shiryawa ne ya shigo da sallama a ƙasan makoshinsa, da alama a gajiye yake. Na foshi na ina masa sannu da zuwa. Hannu ya buɗe min na shige ya rungume ni yana sakin ajiyar zuciya. Sannu da zuwa hammana. Ka gaji sosai, mu je kai wanka, food is ready. Jazakillah. Ya faɗa yana kama hannuna muka haura sama. Ruwa na haɗa masa na fito, na fitar masa da guntayen kayan shan iska, na zauna jiransa ina danna wayata. Fitowa ya ɓata fuska ya ce, "Shine kika tsiro kika bar ni ko?" I'm sorry Hamma, na faɗa ina dariya ƙasa ƙasa. A dariya kike zan kama ki ne yarinya. Ya faɗa lokacin da ya ƙarasa gaban mirror ɗinsa ya ja lotion ɗinsa ya fara shafawa. A ba da kai nake ba Hamma. Na faɗa ina nufar inda yake saboda na san irin kamun da yake nufi. Tsayawa ya shirya ina masa daɗin baki don ya haƙura. Fita muka yi muka jina tare, daga nan muka zauna kallo a falo. Tunda mun riga mun haɗa kayan mu, gobe da asuba za mu tashi. Sai 11 dare ya gama aiki a system ɗinsa. Ni ko tuni bacci ya kwashe ni a saman cinyarsa, sai ɗauka na ya haura sama da ni. Washe gari muna yin sallar asuba direba ya kai mu airport. Muna zuwa ba mu jima ba jirgin mu ya tashi, sai fatan sauka lafiya. A VIP muke, da haka mun samu sakewa sosai. A jikinsa bacci ya ɗauke ni. Gyara mata kwanciyar ta yi sosai yana kallon innocent face ɗinta. Soyayya tana ratsa kowane saƙo na zuciyar shi. Bayan doguwar tafiyar da muka sha mun sauka. Kasancewa ban saba doguwar tafiya irin wannan ba yasa nake a matuƙar gajiye. Ga zazzaɓi da ya same ni a hanya aka bani magani. A jikinsa ya riƙe ni muka sauko, ina ta langwaɓewa muka shiga mota da aka zo ɗaukar mu da ita. Yanayin da nake ciki sa ban tsaya wani kallon haɗuwar gurin ba, burina kawai mu ƙarasa in samu in kwanta. Lafiyayyen hotel muka sauka a ciki. Ina samu muna shiga na haye gadon da ina ta karkarwar sanyi. Gaba ɗaya a dame yake da yanayin jikinta, ya yi zafi sosai, ga amai da take ta yi a cikin jirgi. Lallaɓa ta yi mata wanka da ruwan ɗumi, ya bata PCM kawai ta sha, saboda zargin da ya fara yi a matsayinsa na ƙwararren likitan da yake da gogewar aiki a ɓangarori da dama. Wadda abincin da ya ne aka kawo, ya je ya amso ya zo ya tashe ta yana lallaɓa ta akan ta ci. Black tea kawai ta sha ta kwanta. Kasa cin komai ya kira asibitin hotel ɗin ya ce a turo masa doctor mace don yana buƙatar a mata awo don ya tabbatar da abin da yake zargi. Nan da nan ta iso ta shiga duba ta cikin kulawa. A can gida kuwa shagari da muka tashi aka kawo kuɗin auren Asiya da Nabila da Aminatu. Su ma sai a shadda ya faɗi an kai musu kuɗi kuma an tsaye da rana wata 2 masu zuwa. A can ɓangaren Anisa ma an tsaye mata da ranar ta dan an wani aminin mahaifinta za ta aura. Manajan banki ne a Abuja, ita ma Asiya Abuja za a kai ta, sai Nabila a nan cikin Kano za ta zauna. Aminatu kuwa Kaduna za a kai ta, saurayinta da suka haɗu a makaranta ne zai aure ta. Farko ita ke son shi, shi kuma ya amfani da son da take masa ya ruɗe ta. Yana jan ta yawo har ya so ya ruɗe ta, Allah ya kuɓutar da ita. Da yake rabon aure a tsakanin su shine da suka daidaita. Dan wani babban ɗan siyasa ne a garin Kaduna, shi yasa Momi bata wani musu ba ta amince. Duk da abin nata yanzu ya sauƙi, amma har yanzu tana kishin Harira. Da Amina ta samu ɗan manyan mutane, abin ya faranta mata sosai, ko ba komai ita ma za ta yi alfahari da haka. Ya shahid da ya Fuad kuwa duk a nan cikin Kano suka samu masu son su, don haka aka fara shirin gagarumin bikin yara biyar ras. Sosai likitan ta duba ta, ta ɗibi jinin ta tafi da shi. Bayan ta bashi drip da allura ya mata. Sai da barci ya ɗauke ta kafin ya samu nutsuwar yin wanka ya rama sallolin da suke kansa. Ya ɗan ci abinci kaɗan ya kwanta kusa da ita bayan ya cire mata drip ɗin da ya ƙare. Sai da na barci sosai kafin na tashi, ya taimaka min na wanka na sallah, ya lallaɓa na ɗan ci abinci kaɗan na koma na kwanta. Sai da ta kammala gwaje-gwajenta ta dawo mana da result ɗin, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce masa, "Congratulations doctor, madam she's pregnant 4 weeks." Daskarewa muka yi a zaune tsabar shock saboda ban tsammaci hakan ba. Har gara Hamma dama ya zargin wani abu. Amma duk da haka bai kasa jin abin kamar wasa ba. "Are you sure, doctor?" Ya tambaya cikin ɗauki da zumuɗin son tabbatarwa. "Yes," ta faɗa tana murmushi ganin yadda yake yi.
Ni kuwa tunda na kame ban ƙara motsawa ba, sai da Hamma ya rungume ni yana faɗin, "You are pregnant, Sophie, I'm very happy." Ya faɗa cikin tsananin farin ciki yana ɗaga rigarta, ya sumbaci shafaffen cikinta da ba wanda ya ka akwai ajiya a cikinsa. Duk da ya ga ta canza sosai, sai dai bai ka komai ba saboda babu alamun laulayi a tattare da ita. Ni kuwa hawayen farin ciki ne suka fito daga idanuwa na lumshe suka zubo. A hankali na furta, "Alhamdulillah Allah, na gode maka da wannan ni'ima da ka min." Amin ya Allah, farin ciki na. Wayata na shiga lalabawa, ya kalle ni ya ce, "Menene?" Wayata nake nema in kira amma in faɗa mata. Na faɗa cikin zumuɗi. Haka ne, amma ai baki da layi nan, sai dai gobe a siya miki. To Hamma, ka bani taka in kira ta. Na faɗa a shagwabe. Ba musu ya bani na saka kiran Ammi. Bugu biyu ta ɗauka muka gaisa. Ta tambaye ni mun sauka lafiya? Alhamdulillah, amma cikin farin cikin da ya kasa bari na nace, "Alhamdulillah Ammi, addu'a mu ta karɓi, an dace." Na faɗa cikin farin cikin har ba mara lafiya ba. Habibta, an dace kamar yaya? Ammi na faɗa cikin rashin fahimta. Kin kusa zama grandma. Na faɗa ina rufe fuskata saboda kunyar da na ji. Alhamdulillah, Allah ya inganta ki, kula sosai kin ji? Amma ta faɗa cikin farin cikin da ya mamaye ta. Ko ba kuma ita ta huta da wurin dangin miji, sai kuma su bi wata tashar. Salamar doctor yayi bayan ta bashi maganin da ta kawo min zan riƙa amfani da su. Kamar jira ciki yake a san da shi, sai lalayi mai zafi ya kwantar da ni. Da abincin da na ci sai na amayar da shi. Gashi ba a gida muke ba, bari a samun kayan gargajiyar da masu ciki suke buƙata. Da abin da na ce ina so, duk wahalarsa, in dai akwai shi to sai ya nemo min shi. Duk nisan tafiyar da za a yi ko zai sa a kawo masa. To sai yake bani kulawa, yana tattalina da lallaɓa ni. Mutanen gida duk sun san magana cikin. A jakwa cewa ta yi, wannan ɗaya fiye iya yi tun kafin ya zo. Shine bai tashi bayyana ba sai a ƙasar masu jajayen kunne. Dariya kawai aka da ta faɗa haka. Muna waya da 'yan gida suna jin lafiyata. Sai da muka yi wata 2 a Los Angeles kafin na ji sauƙi muka wuce Umra. Satin mu muka fara shirin tafiya tunda mun fasa zuwa China. Ya riga wakilta Sadiq ya je abin da ya kamata, tuni kaya sun isa kamfani. Tuni Sama ta haihu, ta samu ɗanta namiji, aka saka masa Mahmud. Sunan mahaifin Alhaji Bilal, suna kiran shi da Abi. Sosai Alhaji Bilal ya yi farin cikin samun karuwar da ya da ita. Dan a zamansu da ita ba abin da zai ce sai godiyar Allah. A ɓangaren Aliya an samu ci gaba dan yin sa rage abubuwa sosai. Tana ta ƙoƙarin jawo yaranta a jiki. Sai dai sun kasa sakewa sosai da ita kamar yadda suka sake da antinsu. Abin yana bata haushi, sai dai da yake bata san wahalar su ba shi sa ta ƙyale su. Sai dai yanzu tana zuwa tana duba su kafin ta fita, kuma idan ta dawo ma za ta duba su. Ta yi ƙoƙarin ganin ta yi amfani da shawarar da Zuli ta bata. Ta rage yawan ƙasashen da take yi da sunan oda. Tana gida take yin abinta, sai dai idan zuwa ya zama dole take zuwa. Kuma tana kammala abin take take dawowa, ba kamar da ba da sai ta ga dama take dawowa. Tsakaninta da mijinta kuma ta daina faɗa masa maganar da ta ga dama. Sai dai har yanzu ta kasa ɗaukar responsibility ɗinta a matsayinta na mata aure. Sai dai a hakan ma ta yi matuƙar ƙoƙari don a takure take jinta. Shi da kansa ya fuskanci sauyi sosai daga gare ta. Da yake dama shi ba mai zafi ba ne kuma yana son matarsa tun farko, ita ce ta wasa da damarta. Da haka suka daidaita, duk da kowa bai samu abin da yake so 100% ba. Mun da gida lafiya inda muka fara shirye-shiryen gagarumin bikin da za a yi a gidanmu. Da muka tsara abubuwan da za mu yi da Anisa da kuma Asiya. Ciki na watansa 4 lokacin, kuma har yanzu lafiya bata ishe ni ba. Dan haka ya hana ni fita, duk abin da nake buƙata na bikin sai dai kawai a kawo min. Saura sati ɗaya a fara bikin na matsa masa ya kai ni gida ya ƙi. Sai saura kwana 3 ɗaurin aure ya kai ni ranar bridal shower ɗin da Anisa ta shirya. Nan suka haɗa duka amaren aka yi tare. Tunda na je na ji marata tana murɗawa ina daurewa har na kasa. Anisa na ankare da ni, don haka ta taso daga inda take tana tambaya ta me ke damuna, na faɗa mata. Amma wasa ciwo ya haukata ni har na fara fita daga hayyacina, sai jini ya yanke min. A ruɗe Anisa ta ruga da gudu ta je tana gaya maminta, Asiya na rungume da ni. Sana ta iso tunan na suma tsabar azaba. A ruɗe aka yi asibiti da ni, kwama ba a gaya ba sai da aka isa asibiti. Na aka kira shi aka sanar da shi. Bashir ya baro mitin ɗin da yake ya nufo asibiti a kiɗime, zuciyarsa na tsinkewa da tsoron abin da zai samu matarsa. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.